Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran zaji cewa wani jami'in hukumar Hisba ya ce babu wata hujja akan zargin kwamishinan jihar Jigawa da alaƙa da matar aure. Gwamna Mba ya yi barazanar ɗaukar mataki akan malaman makaranta da ma'aikatan bankuna da 'yan kasuwa da ke biyayya ga umarnin zaman gida a jihar Enugu. Wani magidanci ya buƙaci gwamnan Kano da Jigawa da su ƙyale doka ta yi aikin ta shari'ar da suke da dakataccen kwamishinan jihar Jigawa. A ƙetare kuwa za a ji cewa Kamala Harris ta ce Amurkawa sun shirya zaɓar mace a matsayin shugabar ƙasa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Laraba 20 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 23 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. An saki tsohon mamba a majalisar wakilai Faruk Lawal daga gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja bayan yin wa'adin shekarun da aka yanke mishi a gidan gyaran halin. Ta cikin wata sanarwa a jiya, Lawan ya bayyana godiyarsa ga sakin shi da aka yi, yana mai cewa wannan wani sabon shafi ne na rayuwarsa. Lawan, wanda a baya ya kasance shugaban kwamitin majalisar wakilai kan tallafin man fetur, an tsare shi ne a shekarar 2013 bayan da aka zarge shi da neman cin hancin dala biliyan 3 daga hannun ɗan kasuwan nan Femi Otedola. Otedola ya zarge shi da karɓar dala 500,000 don sanyawa a cire sunan kamfanin shi daga jerin kamfaninnika da ake zargi da aikata badakalar tallafin mai a shekarar 2012. Gwamnonin jam'iyyar PDP da sauran masu ruwa da tsaki sun ɗage taron kwamitin amintattun jam'iyyar daga ranar 24 ga watan Oktoba zuwa ranar 28 ga watan Nuwamba. An cimma matsayar ne bayan shafe kusan sa'o'i 4 suna ganawa a daren jiya. Da yake jawabi ga manema labarai a ƙarshen taron da aka gudanar a masaukin gwamnatin Bauchi da ke a Sokoro, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce an ɗauki matakin ne domin baiwa jam'iyyar damar gudanar da zaɓen gwamnan jihar Ondo wanda aka shirya cikin aminci, wanda kuma za a gudanar a ranar 16 ga watan Nuwamba. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Asabar kamar yadda aka tsara, duk da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke na hana hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC gudanar da zaɓen. Wannan matsaya ta biyo bayan hukuncin da mai shari'a Simon Amobeda na babbar kotun tarayya da ke Kano ya yanke a jiya Talata, inda ya haramta wa shugaban hukumar ta KANSIEC da sauran mambobin hukumar shirya zaɓen saboda alakar su da siyasa. Shugaban masu rinjaye na majalisar Lawan Hussaini Dala ya ce hukuncin ya saba wa umarnin da mai shari'a Nura Ma'aji ya bayar a baya, wanda ya haramta wa jam'iyyun siyasa 19 ciki har da APC kalubalantar zaɓe. Ya ƙara da cewa hukuncin kotun koli ya buƙaci dukkanin jihohi da su gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin su a ƙarshen watan Oktoba, wanda a cewarsa ya tabbatar da hukuncin Kano na ci gaba da gudanar da zaɓen kamar yadda aka tsara. Sai dai kuma Honorable Dala ya kuma yi kira ga matasa masu biyayya ga jam'iyyar su ta NNPP da su fito domin samar da tsaro a lokacin zaɓen. To nan kuma Nasir Baba, mijin Taslim Baba na Begu, ya yi kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da takwaransa Malam Umar Namadi na jihar Jigawa da su ƙyale doka ta yi aikin ta ba tare da tsoma baki a shari'ar da ta shafi matarsa da dakataccen kwamishinan jihar Jigawa Auwalu Ɗanladi Sankara. Azantawarsa da manema labarai, Nasir Buba ya roƙi gwamnonin a matsayinsu na shugabanni kuma iyaye da su. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 12 da minti 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare.
Kamala Harris ta ce Amurka a shirye take ta zaɓi mace ta farko a matsayin shugabar ƙasa, tana mai cewa tana son shafe Donald Trump. Gabanin makonni 2 zuwa ranar zaɓe, Harris da Trump suna kai ziyarar yaƙin neman zaɓe a manyan jihohi masu zafi. Da yake magana da magoya bayansa a North Carolina, Trump ya gabatar da wani saƙo na daban inda ya sha kiran Harris da abokin takararta Tim Walz da munanan kalamai a lokacin gangamin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar rufe ayyukansa idan har bai ƙara kuɗin kira da na data ba saboda tsadar ayyukan da ake barazana ga ribar ɓangaren sadarwa. Yayin rangadin zuwa ofishin MTN da ke Ibeju Lekki a Lagos, shugaban kamfanin na MTN Karl Toriola ya ce ɓangaren sadarwar na fuskantar babbar asara ta kuɗi kuma ana buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin sauya yanayin. Toriola ya yi nuni da cewa MTN, wanda a halin yanzu yana da abokan hulɗa miliyan 78, yana gudanar da ayyukansa ne ta hanyar amfani da kuɗaɗen da ya tara a cikin shekaru 20 da suka gabata, al'amarin da ya bayyana a matsayin marar ɗorewa. To mai sauraro, yanzu za mu tsallaka ɓangaren wasanni, inda Mikel Arteta ya zo mataki ɗaya da nasarar Arsene Wenger a gasar zakarin Turai bayan da Arsenal ta lallasa Shakhtar Donetsk da ci 1-0 a wasa na uku da suka kara a Emirates a ranar Talata. Ƙwallon da mai tsaron gidan Shakhtar Dmytro Riznyk ya zara a ragar ƙungiyarsa a minti na 29 ya ba Arsenal nasara ta biyu a wasanni uku da ta buga, yayin da ba a jefa mata ƙwallo ko guda ba a wasan da ta buga da Shakhtar. Arsenal ta kafa tarihi a matsayin wadda ba a zara wa ƙwallo a raga ba a wasanni uku a jere a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Har ila yau Arsenal ta ci ƙwallo ɗaya kacal a wasannin shida na ƙarshe na rukuni-rukuni. To mai sauraro, yanzu kuma za mu tsallaka
wanda suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau, 23 ga watan Oktoba shekarar 1963, aka haifi marigayi shahararren dan wasan gaba na Super Eagles Rashidi Yekini a jihar Kaduna. Dan wasan gaban ya jefa kwallaye 38 yayin da yake wakiltar Najeriya a gasa daban-daban har karo biyar da suka haɗar da gasar cin kofin duniya sau biyu, inda ya jefa wa Najeriya ƙwallon farko a tarihin gasar, kuma ya zama gwarzon dan wasan ƙwallon nahiyar Afirka a shekarar 1993. Daga ƙarshe, a irin ranar ce ta 23 ga watan Oktobar shekarar 2005, tsohuwar mai ɗakin shugaban ƙasa Mrs. Stella Obasanjo mai shekaru 59 a duniya ta mutu sakamakon cututtukan da ke da alaƙa da aikin fata da aka yi mata a wani asibiti mai zaman kansa a Puerto Banús da ke Marbella ta ƙasar Spaniya. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanin su. An ji cewa wani jami'in hukumar Hisba ya ce babu wata hujja akan zargin kwamishinan jihar Jigawa da alaƙa da matar aure. Gwamna Amba ya yi barazanar ɗaukar mataki akan malaman makaranta da ma'aikatan bankuna da 'yan kasuwa da ke bibiya, wato da ke biyayya kenan ga umarnin zaman gida a jihar Enugu. Wani magidanci ya buƙaci gwamnan Kano da Jigawa da su ƙyale doka ta yi aikin ta shari'ar da suke da dakataccen kwamishinan jihar Jigawa. A ƙetare kuma an ji cewa Kamala Harris ta ce Amurkawa sun shirya zaɓar mace a matsayin shugabar ƙasa.